Ɗauki mota ya ba mataimakinsa akan ya koyi mota, ko kaga garin koyon mota za a je a yi wasa, za a je a yi asaran rayukan mutane.
Rayukan al'umma.
To duk wannan yana daga ciki. To kada dai mutane su ɗauki su ce wai an ba mu laifi. Kaga alal misali malam, idan aka zo gyara hanya kamar a Duwala, ba bukatan soja yi a baya, ba su Aiki ake.
Aiki kawai ake.
Amma ga a shashi mu yan arewa, shan muna bukatan yan sanda.
Wato ga sojoji, ga ma'aikata.
Ga ma'aikata.
Kowanne sai an saka masa kowa a bayan shi kenan.
Yawwa. To kuma kaga sojojin da muke saka, da ake saka a bayan aiki a can, yan amutu ne. Yan amutu ko malam ka san nawa ake biyan su?
Wato su albashi su daban ne.
Daban ne. A ina ke ɗebo kuɗin?
Ga kayayyakin abin da kamar take da shi a baitul mali ba.
Me ake faɗa? Wani kayayyaki ne?
Kayayyaki kamar mu ɗauki albarkatun ƙarƙashin ƙasa, akwai man fetur, akwai zinare, akwai
Malawal, bari in gaya maka, tambayi kowa wanda ya sani. Gwamnati ba za ta taɓa takama da man fetur ba, ko da ore, ko da diamant da ake faɗa. Wannan kaman kayi takama da caca ne. Za ka kashe kuɗi kamar alal misali malawal, kamar miliyan 100 na cewa za ka kana ganin cewa idan aka haƙa nan za a samu man fetur kamar na kaza. Kuma in an haɗa, in aka haƙa wani wurin bayan an kashe miliyan 100, kila a samu man fetur kamar na miliyan 10. Ka tambayi kowa malawal. Za ka samu wannan wurin aka ce an ce an kashe kuɗi kamar miliyan 100. To in aka haɗa za a samu ore ko diamant.
Wato kullum.
Eh, in aka haƙa kuma malawal, ka je ka tambayi wanda suke wannan sana'an. Ya samu kamar alal misali miliyan 5 bayan an kashe miliyan 500, miliyan 100. Nawa kenan aka yi asara malawal?
Da dama.
To kasancewan a bar maganan da mutane suke yi, kowa shi san hikiman da yake, kamar da za a ce maka mai ɗaki shi san ɗakin sa yake yoyo.
Wato duk abin da ake yi asara ake yi kenan.
Yawancin abubuwa, bari in gaya maka, yawancin abubuwan asara ake. Babu abu da yake kama gwamnati kuɗi a yanzu, magana zan gaya maka tabbas wanda haka ne, kamar Port Kribi.
Shi kadai.
Eh, shine mai kama gwamnati kuɗi.
Na Duwala
Na biyu kuma a na Duwala ba malawal, ka san wannan an yi dama saboda taimakon, saboda yaƙi da talauci ne. Ba wai saboda gwamnati na samun wani riba ba ne, a'a. Port Duwala ka tambayi kowa malawal, ka tambayi wanda suka san.
Na taimako ne.
Na taimako aka yi. Port dai wanda ake takamansa ake samun riba, wanda yake yaƙi da alal misali yake kawo ci gaban ƙasa. Port Kribi ne.
Na Kribi.
Eh, ka tambayi kowa.
Wanda aka yi shi kwanan nan.
Eh, shi domin ka san malawal shi ba tun da an gina shi ba bukatan kuma yashe yashi. Teku ne. Wannan kuma shi kuma ba teku ba ne, wannan kuma reshe ne.
Eh, kogi ne.
Kogi ne. Ba teku yawa, kogi. Bai kaga bai kai ma reshen teku ba. Kogi ne. Da kullum shi an yashe ƙasa. Kuɗin da yake shigowa shi da wannan kuɗin kuma ke yashe wannan ƙasar.
A kai dai abin da aka samu a ciki ake kashe.
A ciki kuma a biya albashin 'yan aiki.
To, Alhaji Danash.
Na.
Kai Kamaru ba ta da wani wajen da take samun kuɗi, yanzu duk abin da take asara take kenan ko?
Ba zai yiwu a ce Kamaru ba ta da wani wajen kashe kuɗi ba, wato kamar kenan gwamnati ba ta yin aikinta. Na farko, Alhaji Sani na cewa wato in hanya yana ɓaci domin motoci, da suke tafi akan wannan hanya, a kan karo, akan hanyar ɗin ƙwaya ɗaya.
Yawan sabgogi, bulaguron da ake
Wato kenan masu amfani da hanyar su ne masu ɓata hanya.
Ne, to kuma sun yawa.
To amma a aikin da muka san gwamnati tana yi, gwamnati wato dole ne a kanta wato ta bunƙasa hanyoyin haɗa garuruka. Wato za a yi amfani da hanyar ƙasa, da hanyar jirgi, da hanyar jirgin sama, duk irin hanyoyi, wani tayin ma ta hanyar ruwa ma za a iya yi hanyoyi mai haɗa gari da gari a kowane lokaci. In gwamnati ba ta yi wannan ba, ta bar mu da hanya ƙwaya ɗaya cilo, dole ne hanyar ya ɓaci da yadda Sani yake faɗa. To kaga aikin gwamnati ne kuma dole ne a kanta ta bunƙasa, ta ƙara yawan hanyoyin isa
Ta faɗaɗa wannan kuma, wannan kuma ta yi musu kwaskwarima ta gyara su.
Kamar za ka tafi Bafoussam, da akwai aviation, da akwai jirgin ƙasa, da akwai jirgin ruwa, da akwai wani, duk haka ake yi. To shi hanya shi ya zama zai iya daɗewa. To amma tun so mi ma ba ku yi hanya ba ma wanda
Akwai hanyar da suka yi daga Yawunde zuwa, yana nan wanda ya kai kamar shekaru 10 sha wani abu ana wani hanya na kilomita 60 da aka yi. Kai kaga wannan ba wani abu.
Shekaran da ake ƙirga wajen shekaru 14 kenan yanzu da ake ƙirga.
Ana ta aiki.
Ai, tun 2011 aka soma wannan aikin hanya ɗin, yayin da aka sa mishi kuɗi sama da biliyar 110. A yanzu haka, shin da aka kai biliyar 250, kuma ba fice kilomita 60 ba yin wannan hanya.
Duk wannan kuma ci gaba ne.
Kuɗin ya ci gaba ne a gun RDPC, yadda suke so mu yadda dole ya cin gaba ne.
In ba mu da wani hanyar tafiya a ƙauye, ba mu da wani hanyar tafiya a Yaoundé, sai hanyar mota, dole ne wato hanyar ya ɓaci. In ya ɓaci kuma mu ne, ba gwamnati ba ne. To kaga duk irin waɗannan tunani zai zama wani abin nan. Na biyu kuma, ya za a yi a ce yanzu RDPC su ce maka ai sojojin nan ana biyan su da kyau.
Da tsada suke ake Don suna aiki.
ana biyan su da tsada. Yayin da kuma a kowane lokaci muna ganin malaman makaranta suna fitowa hanya suna tambaya albashinsu, ba a biyan su. Ka duba dai ka gani.
Za mu zo ɓangaren
irin wannan al'amari. To ya za a yi a kawo mana biyan sojoji da yawa shi yake hana yin hanya, kuma ɓangaren malamai na nan su ba a biyan su? Na uku, in ka ce mini tsaro, rashin tabbatar da tsaro aikin gwamnati ne. In ba ta iya ta tabbatar da tsaro ba, za a yi irin wannan al'amura. Duk wannan ba zai kawo cewa lalle kuwa mu masu amfani da hanya mu ne muke ɓata hanya ba. Duk wannan nauyin akan gwamnati
yake. To yanzu kai ka yi amanna da rashin samun kuɗaɗe na shiga ne ya sa?
Yanzu shine zan koma can kai. Gwamnati da take zaman kanta da kuma da take aiki da ilimi da hankali, ba za ta haƙa rijiyar fetur da ba za ta samu riba ba. Tun kafin haƙa wannan rijiyar ake auna fetur da yake ƙasan.
Na shekaru nawa kuma
Kamaru kuma shekaru kaza ne za mu sha wannan fetur. A Kamaru an bar gurare da yawa da aka ga cewa fetur ɗin bai da yawa. Da akwai exploitation hanyar Kribi, sai an yashi nan. Aka auna aka ga fetur nan ba zai kai komai ba.
Ya sani?
Ya shi nan. Ba suna aiki ta can ba? Suna aiki ta can, suna ɗiban ƙashi, ƙarfe, bauxite. Suna ɗiban bauxite. Ƙarfe kam da yake Na ƙasa, na yin ƙarfe da uranium.
na ƙasa?
Suna ɗiban uranium, suna yin ƙarfe. Ta wannan rijiyoyi da yawa aka auna. Ba su ta Limbe na an auna rijiyoyi, ta cikin Sud-Ouest an auna rijiyoyi. Wa ko da yake biyan kuɗi ake a auna. Ba za a haƙa rijiyan fetur an san ba za a samu riba ba, ba bai yiwuwa. Wannan bai yiwuwa.
Wato ba magana asara.
Gwamnatin za ka ce, ba magana asara wajen. Ba maganan asara.
Kafin ta zo ma, kafin asara
an auna da guda ɗaya ake turawa a gani. Kuma su ce maka fetur na za a ɗibe shi, ko da ce za ku kasance masu fitar da gangan fetur miliyan 2 ne, za ku ɗibe shi tsawon shekaru 20 ko 25 kafin ya ƙare. In ba yi haka ba, in gwamnati ba ta iya ta yi haka ba, to gwamnatin nan ba gwamnati ba ne, ba ta yi.
To ya kake ganin a tashan jirgin ruwa na Douala, shi ma an ce ba a samun kuɗi kamar yadda shi
Babu tashan da take samun kuɗi fiye da tashan jirgin ruwan Douala. Wani irin tasha ne na jirgin ruwa ka ce ba ta samun kuɗi? Tashan jirgin ruwa na Kribi a teku take. Tashan jirgin ruwa na Douala kilomita 50 ne daga teku zuwa Douala. Hanya ne na ruwa da ake bi. In ba a samun ma kuɗi yadda RDPC suke faɗa, ai domin tsakanin nan kilomita 50 nan an bar jirage a ciki. Da akwai wata kamfani da ake kira Dragash. Kullum take kwashe ƙarafuna da yashi a cikin ruwa saboda Port Douala, tashan jirgin ruwa a Douala ya musu amfani a kowane lokaci. Jirage kuma suna zuwa. Hanya ma wanda ya fi fitar da kaya yanzu haka a Kamaru, tashan jirgin ruwan Douala ne. Domin shi ya fi hanyar da zai fitar maka da kaya har Ngaoundéré, kayan da zai tafi Chadi.
Domin Chadi a Central Africa duk a nan suke hada-hadan su ko?
ta Gwangiri. ta nan za su Ta nan suka fi fita. Domin wannan ne zai fitar maka da shi har Ngaoundéré a kan kwangiri, har Ngaoundéré a mota. Ta Kribi ta ina za ka fitar da kaya? Hanyar ƙwaya ɗaya ne, sai ka dawo Edéa tun ka ɗauki hanya. Ta can ba za ka iya bi ta Ebolowa ka isa Yaoundé ba. Hanya ɗaya ne sai ka dawo. Matsaloli suke da shi sosai. Ga shi da girma a kowane lokaci. Matsalan da Port Douala take da shi yanzu ake magana akan container nan. Ai daga Kribi ne, yanzu ta Kribi sai su turo shi ta Douala. A zo a nemi a tara. Yanzu haka an je an samu wani gwaje a hanyar Edéa nan a kilomita 32. A kilomita 32.
Kilomita 32.
Kilomita 32 yanda aka ɗauki fili, wato faɗin fili ya yi irin hekta 120 haka. Inda za a kankare saboda a samu a kwakwashe container da yake Port Douala wanda yake hana ma wajen sauke kaya.
A je a jibge su a can.
A je a jibge su a can, ana kiran shi wato tashan ruwan wanda bai da ruwa, wato port sec.
Wato tashar ruwa na wato na doron ƙasa.
Na doron ƙasa, ba ruwa, port sec. Domin daman da su suke da shi, da akwai Gwangiri. Da akwai Gwangiri da yake ficewa. Za a zo su ɗora Gwangiri na jirgin ƙasa.
Ya je kai musu can.
Ya je kai musu can. Kuma je ya ɗauka daga nan ya kai.
Ba matsala.
Ya kai Ngaoundéré, daga Ngaoundéré za a ɗauka ko da mota ko da brouette a bi ta abin a kai Chadi.
Ba tare da an yi amfani da hanya ba. To kaga ba yanda za ka yi ka ce tashan Duwala ko tashan Kribi ya fi ba da kuɗi fiye da tashan Duwala. Kai kam za a iya tunawa manyan jiragen sama sun zo su tsayawa can a kowane lokaci. Waɗannan shi ne. To kaga ba za a iya ci gaba akan cewa domin mu ba mu da hanya muna ta amfani da keke ya bi, mota ya bi, kowa ya bi, ƙafa ma duk ka bi. To kuwa cewa mun ɓata hanya, shi sa hanya suke ɓaci.
To, Kamar sana da ƙarin haske a cikin maganar da
Wato zan kawo masa wani haske a maganar da ya faɗa. Hasken da zan kawo masa, idan ka kira kaya, kai odan kaya daga Turai, idan ka ce zai zo maka ta Port Kribi a da, yau mu ɗauki shekara kamar alal misali shekara 4 ko shekara 5. Wannan kayan ka ɗauko, in ka kira kaya, kai odan kaya, shi ya bi ta Anvers ta Turai. An ɗauko daga babban jirgi, sha saukar kan ƙaramin jirgi, suna kiran shi wannan manutention. Suna kiran shi kuma wannan transbordement, a magana biyu yake da shi. Manutention nan wato za ka biya kuɗin saukewa, a sauke a wannan port ɗin, sannan a kuma ɗauka a saka ƙaramin jirgi wanda zai zo Kamaru. Ina iya bi ta Anvers, ina iya bin ta Côte d'Ivoire, ina iya bin ta Afrique du Sud. Ka gane ba? Shi ya zamana ku masu kiran kaya kun fi biyan kuɗi da kuɗin ɗauko kayan da tsada. Yanzu wannan abin da ya sa aka yi wannan Kribi, aka yi aikin wannan Port Kribi. Saboda duk Afirka, ba Kamaru ba kaɗai, duk Afirka, wasu ƙasashen Turai, saboda su ci amfanin wannan wurin ne. Saboda idan aka ɗibo kaya daga Turai, daga duniya, daga kamar Chine ko Rasha ko Amurka ko Japon, wannan babban jirgin bai da zai tsaya, sai dai a Port Kribi zai tsaya. Sai dai a nan zai tsaya. Yanzu idan kamar kai ka kira kaya ka ce a Duwala kake, sai a sauke a Port Kribi a saka wani ƙaramin bato ya kawo maka Duwala. Yanzu bari in gaya maka misali, ka je ka yi bincika, ku 'yan jarida ne, ku je ku yi bincike. Cewan 'yan Caji yawanci sun fi so su kira kayansu ta Port Kribi saboda yana zuwa da sauri kuma transport yana da arha. Ya fahimci, gara shi ya fahimce ni. Kuma yana da mai ilimi ne, da kake ganin sa mai ilimi ne. Ya yi aiki da juma a wurin filin jirgin Ngongiri. Hanyar jirgi ƙasa, a nan ya yi aiki shekara da shekaru. Mai ilimi ne da kake ganin sa, ya sani kuma ya san abin da nake faɗa. To, malam, misali, ba misali nake faɗa ba, abin da nake faɗa haka ne, duk wanda ya ga dama ya je ya duba. Kayan da suke tasowa daga kaman wanda, wato wa'annan zan iya ce maka alal misali, wanda kaman suka yi sabon wurin ajiye, wato ya ake faɗa, wurin ajiye kaya da ba ruwa, port sec. Port sec suka yi. Wannan port sec ɗin, in za a yi lissafin gaskiya, a gaskiya ta Allah, ba yanda za a yi port sec bayan inda mutane suke usine. Yanzu ku je ku duba, in ka tashi Malam Awal,
inda kamfaninnika.
Inda kamfani ake kamfani, za ga daga hanyar Ediene zuwa hanya, daga hanyar Kribi zuwa Kribi. A nan ake manyan kamfani a yanzu haka. Za ka duba ganin cewa kuma motoci masu zuwa Kribi, motoci da suke fita daga Bangui ne, daga Caji ne, ka gane ba, kuma daga Nord. Saboda zuwa kayansu da yake zuwa ta Kribi ya fi arha, ya fi kuma zuwa da sauri. Ba a da 'yan Nord ba sa da kayansu a Duwala, a'a. Sam. 'Yan Caji ba sa da kayansu daga Kribi ya dawo Duwala, a'a. Daga Kribi ne motar suke ɗauka ya tafi Caji. Yanzu kafin a yi hanyar jirgi ne, sabon wuri ne malam, dala miliyar nawa aka yi. Abin da yake ba mu gwamnatin Kamaru, kada wani ya maka ƙarya, kuɗin haraji ne da kuma yanzu Port Kribi yake kawo. Harajin da kuke biya, fatanci. Mutane ma nawa suke biyan fatanci? Ai ba za ka sani da muke haɗa wannan kuɗin ba, muke samun wannan kuɗi. Saboda dabaran tsoho ne. Gwani ne ya gwaninta. Aka ce gwani ko ba naka ba ne, ka yabe shi malam. Abin da ya sa muke ganin cewa hatsari ne mu ba ma 'yan yara matasa mulki, saboda za a shiga matsala.
Shi yasa kuke ta
Shi, saboda me suka shina, su san ya ake a kalmala, in ji Hausawa. Baƙi ba Malam Awal, ka gaya mini Malam Awal, duk abin da ake ƙirƙiro nan, ai biya ake da kuɗi.
Haka.
Inda ba biyan haraji za ka je mutane na takama, na gardama. Da za ka je wani fitina ta taso. 'Yan makaranta da ba biya su ba, zan sauko ta nan. Don ku san cewan Kaya bai taɓa tasowa daga Kribi ya dawo Douala, kayan da zai tafi Nord. In ka ga mutum ya ce a dawo da kayan shi Douala, to ça veut dire que kamfanin sa Douala yake.
Ina jin ka.
Ka ji da kyau, ka tambaya gani. To yanzu abin da mutane za su fahimta, wa'annan 'yan makaranta da ba biya su ba, da suka samu matsalan wurin kuɗin biya, ka duba ka gani cewa tsofaffi ne, ai da tsofaffin da yara ko, ka duba ka ga cewa da nawa ne malaman makaranta, su nawa ne yanzu, su nawa ne, ninkin ba ninki aka ɗauka. Akwai, bari in gaya ma Malam Awal, akwai wani fitina da gwamnati take shiga ciki, wani rikici, mutane duk sun shina. Mutum ne an ɗauke shi aiki, ya zo yana aiki kwana 2 ya gudu ya je Canada ko ya je Turai. Bai aiki a Kamaru amma albashinsa na wucewa.
Ba kwa bincike ne?
A'a, fahimce ni. Aka zo aka, ka san gwamnati na da ka'idanta. Gwamnati da kake gani kanta ana iya kai ta ƙara yi. Ba ma cire mutum kai tsaye a aiki, ba ma koran mutum kai tsaye a aiki, sha masa kashedi.
Wato ku ba ku so ku wulaƙanta, ku ci mutuncin
bil'adama. Ba ma ci mutuncin ɗan adam. Shi ana kiran su, Malam Awal, ba sa zuwa. In ba su zo ba ne lokaci adadin an ga cewa abin da shari'a ta faɗa, mun bi ka'idan shari'a, mun mutunta shari'a. To kada a kai shi gaban katako, sha sallame shi. To kaga an shiga wannan matsalan ya shina. Nawa ake biyan sa kuma wa'annan riƙa biyan su, amma daga baya an tsayar da biyan su.
Su wa suke cin kuɗin?
To su 'yan aikin mana. Ai ba wai wani ba ne mai ɗaukan kuɗin sa.
Ashe shi sa duk matsaloli suka yawa akan kaga ba aiki ko?
hanyoyin Kamaru. Ba A'a, akwai aiki. Suna aiki, amma wa'annan ba su aiki, Malam Awal. Wa'annan an ce maka yawanci sun gudu. Sun je ƙasan waje. A ƙasan waje suna samun kuɗi, kuma a nan albashin su na wucewa. Yawanci an ɗaɗɗago su, an tsayar da su.
To yanzu ya za a yi a daidaita wannan al'amarin?
Eh, an daidaita. An daidaita. Saboda bari in gaya maka, maƙiyin gwamnatin Kamaru ɗan Kamaru ne.
To, ka ji ya ce maƙiyin gwamnatin Kamaru ɗan Kamaru ne. Ya za a yi a gyara wannan al'amari?
To kaga irin bayanin da Sani yake da ai akwai bincike a kai, inda aka ce maka wai ana iya biya sojoji wanda suke sama da 34,000 a ƙasan Kamaru. Wato ka ƙirga 10,000 da suke nan, wato réservistes ne, kuma irin 12,000 kamar su Bir da sauransu.
ka ƙirga 8,000 ko
To kaga sun kusan 40,000 ko 45.
Su kaɗai kawai.
Duk biyan su ake.
Kawai duk biyan su ake kuma.
Duk biyan su ake.
Da kuɗin kuma Kamaru.
Da kuɗin Kamaru kuma ana biyan su da kyau. Malaman makaranta gaba ɗaya Kamaru nan 28,000, 18,000.
Kacal.
Nawa ne suka gudu?
Waɗanda suke aiki a ƙasa.
Kacal. Daga sojojin ma akwai wanda suka tafi abin su, sun gudu kaf, sun je sun zama 'yan gadi a Turai. Suna nan suna
aiki. Saboda albashin su bai da kyau.
Ban shi na ba, Sani ya ce albashin su na da kyau.
Da to kai da a matsayin ka albashin su bai kai ya kawo ba ne, bai taka kara ya karya ba ne?
Albashin su ko da bai da kyau ya fi na malaman makaranta. Ya fi na
malaman makaranta. Ba su da mutunci, ba su da daraja da
ba su da mutunci, ba su da daraja a Kamaru. To kaga kenan ba wai domin ana biyan sojoji shi yake nuna cewa lallai ƙasan Kamaru na da lafiya ba ne. Wato wani manufa ne na daban a kan wani abu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ba yadda za ka ce Kamaru ba ta da wani hanyar samun kuɗi shi haraji. Haraji ne nawa muke biya? A gaskiya Kamaru na sayar da zinari, Kamaru na sayar da itace, Kamaru na shan fetur, Kamaru na sayar da uranium, Kamaru na fitar da ƙarfe. Yanzu haka ko kamfanya tsakanin Edéa da Kribi da suke yin ƙarfe da uranium. Kamaru na yin bauxite. Kamaru Edéa nan ana yi ɗaukan bauxite, a yi aluminium da shi fitar.
a
Duk waɗannan kayan, wato zalunci ne da rashin gaskiya masu tafiya sayar da kayan Kamaru. In dai a haka ne zan iya yarda maka.
Kuma Duk yawanci harkokin da Kamaru take samu, wato port ɗin Douala nan na cikin ƙoƙarin da
domin an yi bincike. take ta na gyara al'amuran shigowar kayan gwamnati da kuma na gyara al'amuran shigar da kuɗi na hanyar duwani da sauransu a ƙasan Kamaru.
A hanyar duwani daban.
Port Douala da kake gani.
Hanyar duwani.
Ai duk a cikin, a cikin
ai duk Wai ba mu da wani hanyar samun kuɗi.
duk wannan shine haraji. Maganar haraji.
Hanyar samun kuɗi.
Duk wannan yana haraji.
Garba, man fetur a Kamaru, ba don dai su Sanin ɗin da RDPC sun yi abin da suka yi ba. Yayin da Ahidjo ya bar Kamaru nan, Sonaram nan 650,000 take fitar da ganga.
Ganga a kowace
rana. A yanzu haka 120,000 ne. 120,000.
A'a, ba ta fitar da komai yanzu.
16,000.
A'a, ba ta fitar da komai. Tana tsaye take.
160 000.
A tsaye take. A tsaye take.
Lokacin da kafin ta tsaya, 160 000 take fitarwa. Kun tashi daga 200, 650 000 baril, ya koma 160 000 baril. Me yasa ya koma haka? Me yasa?
Kuma a lokacin ɗin ba mu ajiye kuɗin muke saboda ci gaban ƙasa, saboda yin hanyoyi.
Kaga port ɗin
To kaga Port Douala.
Shi ne aka yi maka maganan haraji.
Port Douala.
Wato Malam Awal, fanni biyu ne.
Duwani da kake gani tana ba da kashi.
Yanzu wannan container da suke nan duk ba su da amfani.
Haraji ne wannan kuɗin haraji. Malam Awal, bari in gaya maka magana fanni biyu ne fa. Akwai kuɗin transport daban, akwai kuɗin haraji daban.
Na ƙasa ba?
Na ƙasa. Shi yake ce maka abin da yake ba ma gwamnati kuɗi, ake samun kuɗi, ake biyan ma'aikata. Harajin da ake biya ne. Haraji wato yana daga cikin duwani, patente, impôt, da kuma impôt da ake cire Duk wannan shine haraji.
ma 'yan aiki. To duk wannan kuɗin ba za a Ɗauka a yi wa ƙasa aiki ba, a yi hanyoyi da
To shi ake yi, Malam Awal, ana yi ma ƙasa aiki, ka je ka tambayi kowa, aikin kan ana yi yayi. Malam Awal, ka duba ka gani makarantu nawa ne da wanda aka ba mu amana.
A'a, magana za mu Dawo magana makarantu.
Daktoci nawa ne?
Mu yi magana hanya da kuma wannan.
Magana hanya na gaya maka.
Abin da zai taimaka muna a kasuwancinmu. Hanyoyi.
Na gaya muku maganan hanya, na gaya muku me. Tsaga da Tsaga da harka
Abin da ya sa ga muke magana. Don ka ce wannan port ɗin, port na Douala, ko kuma in ce tashar jirgin ruwa baya kawo komai sai na Kribi.
Malam Awal, abin da bari in gaya maka wani misali.
Kuma daga kuɗin daga nan aka samu kuɗin da aka
Malam Awal, ka fahimta. Transport daban, haraji daban. Transport da wannan kuɗin Port Kribi yake, Port Douala yake bayarwa. Shi nake gaya ma ma'aikata ake biya da shi, da kuma ana biyan kuɗin ma'aikatan port.
Ma'aikatan port ɗin ko A kawai.
Eh, kawai. Da kuma ana biyan masu yashe
Masu cire yashi.
Masu cire yashi.
Da kuma ƙarafuna a ƙarƙashin ruwa.
Yawwa. To kaga kuma shi Port Kribi, kuɗin transport da ya shigo, babu bukatan a biya masu yashe yashi, babu yashi.
Babu yashi, wannan kawai bulus ake ci.
Eh, wannan bulus ne. Wannan kuɗi ne. Saboda bari in gaya maka, Majalisar Ɗinkin, abin da Bankin Duniya ta ba ma Kamaru wani bashi saboda jinginan da Kamaru ta bayar, kuɗin da za a samu a Port Kribi.
To ya yanzu wannan port na Douala, farkon port, ya ko kuma tashar jirgin ruwa, ya aka yi yanzu tun da yake babu kuɗi ba sauransu, kuma Yaoundé ne, gwamnatin Yaoundé ne take tafiyar da wannan?
A'a, fahimce ni da kyau fa. Wannan kuɗi na ce aka ce maka kuɗin da wannan ake samu na transport. Domin ka san ina gaya maka haraji, duwani fa, mun aka yi maka maganan biyan duwani. Maganan kuɗin duwani shine haraji, shi ake saka haraji.
Kuɗin custom.
Daban ne, eh, kuɗin custom. Wannan ana gaya maka kuɗin transport. To kaga bari in baka wani misali abin da mutane ba su shina ba. Kaga kakawon Côte d'Ivoire da yake zuwa Turai, kaga da ba ta Kamaru yake bi ba, yanzu ta Kamaru yake bi. Ɗauko ake a Côte d'Ivoire a sauka a Kamaru, ka san nawa ake samu? Sannan kuma ɗiba kai Turai, babban babban jirgin ɗiba To na biyu kuma bari in gaya maka goro, koka da kake muke shan nan, koka, ai ka san kokan da ake a Kamaru ba kokan gaskiya ba ne.
Ashe harka ya shigo kenan.
Amma babu kamfanin da yake samun kuɗi a duk duniya kamar kamfanin koka. Kamfanin koka kuma wanda suke ba da matière première, wato abin da ake wannan kokan, Najeriya ne, goro ne. Goro kuma Najeriya, bari in gaya maka, ta inda yake bi ya je Amurka, ta Kamaru yake bi yanzu haka. Sai an ɗauko daga Najeriya a sauke a Kamaru, babban jirgi kuma ya zo ɗiba Kamaru ya kai Amurka.
Ya je ya kai musu can.
Ya kai musu can. Alkama in ya fito daga Turai, in ya zo Kamaru yake bi, sannan a sauke, sannan ya shiga Najeriya. Ka san nawa alkama Najeriya take kira? 18 millions de tonnes de blé take kira, abin da na gaya ma.
Miliyan 18.
18.
Miliyan 18,000.
take kira. 18,000 take kira a wata 3. A wata 3 abin da Najeriya take kira kenan daga Amurka. Shi ya bi ta Kamaru sannan yake zuwa Najeriya.
Duka wannan kuma kuɗi ne da ya ƙaru
To yanzu bari shi nake nuna maka cewa waɗannan kuɗin da ke shigowa, shi sa ba za mu samu matsala ba, shi sa muke biyan ba wayansu basussukan da shi.
Wanda kuka ɗauka Bankin Duniya.
Wanda muka ɗauka Bankin Duniya. Shine kuma kaga gidajen lantarki da aka yi sababbi, kaga aka yi game da wayannan rabin wannan kuɗin ne aka yi amfani da su.
Amma saboda haka ba za ku yi hanyar motoci ba?
Hanyoyi ba ana yin sa ba, Malam Awal. Ai akwai da, yanzu bari in gaya maka, a Nord ai ana hanya, an soma hanya, an soma hanya.
An fara yin
An fara hanya. Gwamnati tana da matsaloli da yawa, kamar a gidanka ne, Malam Awal, yanzu. Kana za ka biya wuta, za ka biya ruwa, za ka yi cefane wanda yara za su ci abinci. Ko ba gaskiya ba?
Wannan kan
Za ka saya ma yara sutura. Ko ba gaskiya ba?
Za ka biya musu makaranta.
Za ka biya musu makaranta. To ai akwai abin da ya zama na cewa dole ne ka yi, kamar alal misali cin abinci, sutura, cin abinci da kuɗin makaranta da kuma wani yayi ciwo.
Wajibi ne wannan.
Wajibi ne wannan ka yi. Akwai wanda kuma za ka iya ka sa shi a gefe, sannan daga baya a duba shi.
To
maganan hanya muna kai, ana kai, kuma ka je ka duba, Malam Awal, akwai inda ake hanyoyin.
Kai dai ba yi yanda ɗan adam yake so, amma ana yin aiki.
Wato an samu ci gaba, ba kaman gwamnatin da ta wuce ba ko?
Wace gwamnati?
Gwamnatin Ahidjo.
A gwamnatin Ahidjo ta yi amfani mana. Ta yi albarka mana. Yanzu bari in gaya maka, da gwamnatin Ahidjo ba ta da albarka, da mu ba mu da albarka.
Wannan sahun kuka bi kenan?
Eh, shi muka bi.
To, Alhaji Zanash, za mu koma kuma ta ɓangaren.
A mu fara karewa da port tukuna. Abin da ya sa Najeriya take fitar da kayanta ta Kamaru, kai ma ka shaida. Da akwai Port Harcourt, Najeriya port huɗu take da shi a bakin.
Ita kaɗai.
Ba ta da babban port.
A bakin.
Ba ta da babban port.
Ba akwai a Lagos
ba? Wanda ana kiran
port. Akwai a Lagos, akwai a Port Harcourt, akwai Manyan port Najeriya sun cika ne.
a Calabar. To bari in gaya maka, a duk duniya.
Wato tulin mutane da tulin kayan wai da ake kaiwa, da kuma wato yana jinkirta fitar da kaya, kuma yana jinkirta shigar da kaya. Don jirage suna zuwa su tsaya. Najeriya na amfani da port Cotonou, tana amfani da port Accra, tana amfani da port Abidjan.
Ita kaɗai.
Ita kaɗai. Najeriya da kuma port guda huɗu na nan.
Ba ni minti
ɗaya. Suke kan Ocean Atlantic.
Ba ni minti
Bani mana, suke kan Ocean Atlantic. Wato rashin kawo kaya da sararin da yake port Kribi, shi yake sa Najeriya take bi ta nan saboda fitar da kayanta da sauƙi. Wato ba wani activity mai ƙarfi Yawa.
a Kribi. Babu wani harka.
Wato ba su ɓata lokaci. Sun gwammace su biya Kamaru su fitar da kayan su Amma kana magana cewa wai transport ruwa shi yake ba Kamaru kuɗi.
ta Kamaru.
Me muke da shi na transporting kaya a ruwa? Ba mu da jirgin ruwa.
Babu, a?
Ba mu da jirgin ruwa.
Duk na mutane ne?
Ya za mu samu kuɗin transport? Kuɗin da bateau zai zo ya tsaya ya biya, kamar da jirgin sama yake zuwa tsaya a filin jirgin sama ya biya, shi kenan abin da muke samu.
Yana da yawa.
Daga shi kuma sai douane, kayan da ka kawo, kai ɗan Kamaru.
Wato duk 'yan Kamaru na 'yan harka.
ba su da jiragen ruwa Ba mu da jirgin sama, ba mu da jirgin sama.
Duk a Gwamnati ba ta da shi, 'yan Kamaru
Kamaru. Duka ba mu da shi. ba ta da komai, 'yan Kamaru ba su da shi. Najeriya, 'yan Najeriya suna da jirgin ruwa, suna Jiragen sama nasu.
nasu.
In ka bar musu dama, Najeriya sun ce za su zuba kuɗi ma su yi port Limbe. Su yi port Limbe tun su zo su zuba Kamaru kuɗi domin kaya yana musu yawa. Najeriya miliyan 125 ne fa.
200.
225 ne Najeriya. Najeriya. Kai, Kano babu port, amma duk kayansu daga Lagos yake fitowa. Ga Calabar, ga Port Harcourt, port a cikin Ocean Atlantic, Najeriya port huɗu suke da shi.
Ga kuma Ga na Benin.
bai isan su. Ga Cotonou, ga Accra, ga Lomé, ga Abidjan, har Abidjan suke amfani da shi.
Accra. ga Lomé, su Ga kuma na Kamaru.
Yanzu dole ne su samu na Kamaru, ba kowa. Jirgin ruwa bai zuwa.
Ya aka
a kwana na wuf ya zo su ɗibi Ba harka.
kayan su. Ba harka ne a Kamaru?
Ba harka ta ɓangare. Wato ɗan harkan port Douala ne ya ishi Kamaru. Ya ishi Kamaru.
Da Chadi da
duka mu haɗu a Douala Ya ishe mu.
Malam Awal. Malam Awal.
Kai, shi da faɗa yake faɗa, a Edéa nake fa. Daga Edéa zuwa Kribi kilomita 110 ne.
A 100 ne. 100 ne 100, 100 ne.
cak. Ya ce 110. A je
Ka cire 10, ka cire
100 ne.
To shi kenan ka.
Ni na yadda maka haka. Wato motar da zai ɗauko kayan da zai kai Chad, shi ya fara yi kilomita 100. Ya ɗauko kaya sake yi kilomita 100.
200 kenan.
200 kenan tukun ya tafi. Amma ya tashi daga Edéa zuwa Douala kilomita 60 ne. In ya tashi daga Douala ya koma kuma kilomita 120 ne.
120.
To kai, wani riba zai ci? Man da zai kashe a kilomita.
Ya rage kilomita 80.
Ya rage kilomita 80. Duk wato in ka binciki duk wani al'amarin, baya yiwuwa mutum ya zai fitar da kayan shi ta port.
Okay. Ka gama? To bari in baka wani misali. Ka je ka tambaya a duniya, ka buga na'ura.
Na'ura.
Port Kribi yana daga cikin manyan port a duniya, guda huɗu ne.
Gaba ɗaya.
Guda huɗu ne a duniya. Eh, ka tambaya, ka duba na'ura, guda huɗu ne. Kaga akwai wannan port a Japon. Akwai a Amurka. Akwai a Turai, shine suke kira Anvers. Akwai a Kamaru. Manyan port, wato masu mugun zurfi, masu ɗaukan manyan jirage, guda huɗu ne a duniya. Guda huɗu ne a duniya. To abin da zan gaya ma, Najeriya dole ta bi ta Kamaru saboda da tana bi ta Anvers ko tana bi ta Côte d'Ivoire. Amma akwai alakan Kamaru da Najeriya. Ba wai maganan port ya yi ma Najeriya Ba wannan ba ne, ba wannan ba ne.
karanci.
Saboda
da sake ba komai.
manyan, Minti ɗaya, minti ɗaya, da manyan jirage za su iya su zo da yake kusa, Kamaru ne.
Duk suna isa.
Kamaru ne.
To
amma in aka bi ta Côte d'Ivoire, ƙananan jirgi, amma manyan ko Côte d'Ivoire, bari in gaya maka, in ce maka a duniya fa masu manyan port, ka tambayi kowa a duniya, mai zurfi guda huɗu ne a duniya.
duka
To wani irin amfani Kamaru take yi?
Yawa, abin da zan gaya maka.
Domin ba a gani a ƙasa.
Minti ɗaya, minti, Malam Awal. Wannan port ɗin da ce an yi shi saboda Kamaru ne kawai, da asara aka yi.
Saboda duniya aka yi.
Saboda duniya aka yi.
To su duniya me suke amfana ƙasar
A bari fahimce ni gaya maka. Zan je. Kaga port, in aka yi maganan port, ba wai sai kana jirgin ruwa ba ne za ka ci amfanin port. A'a. Idan kana da port, Yanzu akwai abin da yake sauke kaya, biya kake yi. Akwai abin da yake saka kaya, biya kake yi. Zuwa jirgin ka zo tsaya, jirgin da zai ɗau, bari in gaya maka Malam Awal, nuna masa ma hanyar da zai yi tsaya, biya kake yi. Kana ji ba? Shi ya zama da kai mai port ka fi mai jirgin ruwa samun riba. Domin kai, minti ɗaya, minti ɗaya, kai baka kashe wani man mota, baka kashe wani abin nan, baka da komai, port kake da shi kawai.
Ashe yanzu kuna samun,
Cewa idan kayan ka ya zo, wannan bayan an sauke wannan zaka biya kuma haraji a wannan kayan, a wannan aikin da aka yi maka.
Ashe ba ƙaramin kuɗi.
Za a biya maka, za ka biya haraji.
Ashe ba ƙaramin kuɗi ake ɗiba.
Kamaru suke
Eh, za ka biya haraji. Saboda shi sa nake ce maka yanzu mutane su fahimta, idan aiki ne za a samu. Yanzu bari in gaya maka abin da ake gaya ma, wannan tsoho da yake mulki sunan shi maganin talauci, maganin talakawa. Kuma maganin matsiyata.
Ashe 'yan Kamaru
ba sa kwana da yunwa. Don duk wani matsiyaci da ya san cewa zai kawo wani rikici, tsohon nan ya san maganinsa. Duk wani talaka wanda zai kawo masa sha'anin talauci, ya san maganin talaka. To shi sa a roƙi Allah ya daɗa ba ma wannan tsoho ƙarfi da Musa da basira.
To madalla, yanzu kuma za mu fita daga wannan. Ka san shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya ce za a gudanar da zaɓe na jihohi ko?
Na'am.
Na masu ba da shawara ko kuma in ce kwamishinonin jihohi na ƙasar Kamaru.
Na'am.
30 ga watan Nuwamba ko?
Na'am.
Wanda yake bai fi kwana 40 tsakanin zaɓen shugaban ƙasa, ko shi zai koma ko zai koma dai, akwai wannan zaɓen. Alhaji Ada Nash, a matsayinka na ɗan siyasa kuma ɗan hamayya, ya kake ganin wannan kiran zaɓe da shugaban ƙasa ya yi, wanda yake ba a kwana da wannan abin ba, aka tashi da shi ran 1 ga watan Oktoba, wata 1 ga watan Oktoba nan?
Wato a gaskiya mu wata rana.
Ko in ce watan 9 ne wannan ko?
Eh, watan 9 muka shiga yanzu ko? September, wata na 9, October zai zama wata na 10.
Satumba, Satumba.
To nan yake ce a November, wata na 11 yake ce 30 ga watan Nuwamba za a yi wannan
zaɓen. Wannan zaɓen wanda yake, amma waɗanda za su zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi ne da masu ba su shawara, kansiloli, da kuma sarakunan gargajiya na ƙasar Kamaru. A duk jihohi 10 na ƙasar Kamaru za a yi wannan zaɓen ko?
Haka yake.
Talakawa dai ba za su shiga ciki ba.
Babu. Ba kowa da kowa ba ne yake wannan zaɓe. A gaskiya ba kowa da kowa ba ne yake wannan zaɓe. Kuma a kowane lokaci muna masu faɗan cewa inda akwai wani mai taka doka kuma mai amfani da ikon da yake da shi da kuma ƙarfin da yake da shi da gwamnati ta bashi har ya zalunci waɗansu masu siyasa, wato a je dai wasan siyasa ba dai ana tafi daidai ba ne. Shi babu wanda ya fi shugaban ƙasa Paul Biya yin wannan al'amari. A gaskiya farko tukuna da zaɓen ƙananan hukumomin nan, ai da a watan Fabrairu nan za a yi shi.
Wanda ya wuce.
Fabrairu da ya fice nan, shi ya ɗaga.
A lokacin ba a shirya ba.
Eh, haka ya ce bai shirya ba. Shi ya ɗaga ya kai shi shekara na 2026. Wato kenan ya ƙara ma waɗannan konseyen ƙananan hukumomin ɗin shekara ɗaya. Yawwa. Yanzu su ƙananan hukumomin su ne za su zaɓi conseillers régionaux, commissioner wato jihohi.
Kwamishinoni.
Da kwamishinonin jihohi.
Na jihohi.
Wanda kowace jiha tana da 90.
Da kuma shugaban, wato zan fayyace mutane, shugaban
masu zaɓe.
A'a, shugaban, wato shugabannin ƙananan hukumomi na jihohi 10 na ƙasar Kamaru.
Yawwa.
Domin suna shugabansu, wannan tsarin aka dawo.
Aka dawo.
Cewa akwai shugaba, wato shine super mayor ko?
Eh.
Yawwa.
Yawwa, to wannan aka dawo kai. To kaga na farko shekara 2020 aka yi wannan zaɓen na farko, aka fara sa su, aka fara sa su.
Farko kenan da aka ba su.
Na farko. Tsarin ƙasan Kamaru kuma yana nuna cewa shin su kai shekara 5. Wato kenan sai a fara yin zaɓen ƙananan hukumomi don su kaɗai suke zaɓen su, daga su kuma sai sarakan gargajiya.
Sai sarakan gargajiya.
Sai sarakan gargajiya. Su kaɗai suke zaɓen, daga su kuma sai sarakan gargajiya. Wato yanzu ƙananan hukumomin nan shekara 5 sun fice. Za su cika shekara 6 kafin su a sake zaɓen su. Wato yanzu ya zama cewa su wakilan ƙananan hukumomin nan za su kasance su yi zaɓen kwamishinan jihohi sau biyu.
Sau biyu. Sau biyu kam.
Sau biyu kenan a sa'i ɗaya. Ba ka gani a sa'i ɗaya A lokaci guda.
a lokaci guda.
Wato même conseiller za su yi zaɓe sau biyu. To kaga irin wannan abin doka,
Amma ka ce za su zaɓe sau biyu, jama'a ba za su fahimci za a yi zaɓe sau biyu ba.
Wato sun fara yi a shekara 2020.
a wancan Su kaɗai.
Su kaɗai.
Yanzu kuma za su sake yi kuma.
Suka zaɓa, yawwa.
Yanzu kuma za su
Yanzu kuma sai aka ba su dama, domin su an ƙara musu shekara ɗaya. Sai aka ba su daman yin shi kuma a shekara 2025.
A yanzu kuma Da biyar. Kaga sun yi sau biyu kenan.
Ka gani, a wa'adinsu guda ɗaya.
Kuma a tsarin kundin zaɓen ƙasar Kamaru ba za su iya yi sau biyu ba.
Shekara 5 za su yi sau ɗaya.
Sau ɗaya. Wato an taka doka.
An taka doka, gaskiya an taka doka.
Shugaban ƙasa bai da wannan hurumin.
Bai da wannan, yana da hurumin ƙara musu tsawon
zama. Amma bai da hurumin ba su sake wani zaɓen. Bai da shi.
Bai da shi.
Babu wannan a kundin tsarin Ba laifi, akwai akwai mai kare
mulkin ƙasa. Babu wannan a kundin tsarin mulki. ɗan, shugaban ƙasa. Ba zai yiwu ba a yi irin wannan abin ɗin a Kamaru, amma da yake Yanzu
yanzu. Za ka iya ba shi amsa a wannan? kafin mu dawo? Za ka iya ba shi a wannan?
Eh mana.
To me yasa shugaban ƙasa ya kira wannan zaɓen a gaggauce, wanda ba kundin tsarin mulki ya ba shi daman, ya ba shi daman ya ƙara lokaci, amma bai ba wa su waɗannan kansilolin da sarakunan su yi zaɓe sau biyu a lokaci guda ba? An yi zaɓe a can, a wa'adi guda.
To wannan ai ka san, ya ake faɗa ne, loi, luwan ƙasa ne. Shi ake faɗa da Hausa, saboda wasu.
Doka.
Dokan ƙasa ne yake ba shi wannan izini.
Wato akwai dokan da ta ba shi izini.
Doka ne. Ka san shi bai keta doka fa. Ka san shi ainihinsa mai ƙasa, makarantar da ya makarantar doka ne.
Na shari'a.
Eh, makarantar shari'a ya yi shi. Shi sa duk wani ɗan adam wanda yake tsammani zai iya da shi game da sha'anin shari'a, ba zai iya kai shi ba. Saboda abin za ka ga cewa, bari in gaya maka malam wani abin da baka shina ba. Shi wannan mai ƙasa idan ƙarfe 3:30 yayi bai fita da motan aiki, sai da motan kansa.
Mana, wannan motocin da yake
Saboda doka ne.
Tsananin bin doka.
Eh, saboda tsananin bin doka.
To amma ana ganin shi a waje da jirgin ƙasar Kamaru.
A'a, don Kamaru a jirgin ƙasa ne yanzu?
Har da sojoji.
Babu ma na shugaban ƙasa?
A'a, haya Yawwa, Bai da shi.
ake. tambayi dai.
To, amma
to saboda ina so nuna maka cewa tsaga da tsananin bin doka. Idan ya fito da motarsa ko ƙarfe 7:30, yana ofis. Idan aiki ya sa ya fice wannan lokacin, ya kai kamar alal misali ƙarfe 4, to ƙarfe 3:30 za a mayar da motan aiki gida.
A ɗauko nashi na shiga.
Nashi zai shiga, saboda wannan bai da izini Fiye da wannan lokacin ya taɓa.
ya taɓa.
To bari in gaya ma malam.
In aka hayan jirgin sama aka kai Genève.
idan zai fito, A'a, minti 1.
Da kuɗin wa ake haya?
A'a, minti 1, minti 1. Wannan dokan ƙasa ne ba shi wannan izini. Dokan ƙasa ne ba shi wannan izini, saboda yana da matsayin Shugaban ƙasa.
shugaban ƙasa.
To kuma ka fahimci wani abu cewa idan zai fito daga gidansa, ya je ya tafi kamar ƙauyensa, ka tambayi kowa, izini yake tambayan préfet, yake tambayan izini ya bashi izini cewa zai fita don a tsare hanyoyi ya fita. Ai an taɓa wani ɗan uwansa ana kiran shi Paul Ekoe Ngum. Préfet ne, ya ake kiran préfet da Hausa?
Magajin gari.
Magajin gari. Ya wannan ya saka wannan ɗan garinsa, ya saka shi magajin gari. Ya tambayi izini cewa a tsare hanya zai tafi. Wannan magajin garin ya ce shi ma wannan ɗan bin doka ne kamar shi. Ya ce mutum zai je hutawa a ƙauyensa a tsaye da 'yan adam? Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce ya ba da izini kawai, wato a ke, ake faɗa ne, A keɓe mutane, ya wuce tafi ƙauyensa.
a keɓe.
Kuma ya bi wannan. Mutane suka ce ai za a cire wannan, bai cire shi ba.
Saboda ya san ma'aikaci ne.
Ya san ma'aikaci ne. To wannan bari in gaya maka, saboda an lura cewa ma'aikaci ne wannan a Edéa, garinsa, garin shi da Danas. Mutane in an zo ana fitowa da adda.
Ba garinmu ba ne?
Eh, ana fitowa da adda, garin mu duka na adda. Amma ni ɗan Eseka ne. Ka ga daga Eseka suke. Shi abin da take da duk kabila ɗaya ne.
Duk kabila ɗaya.
To, mutane na fitowa da adda su kori 'yan aikin gwamnati ko kuma su tada fitina. Shi aka cire wannan a Yaoundé aka kawo shi Edéa.
Don ya zo ya gyara ƙasa.
Daga kawo shi Edéa, bari in gaya maka, har yau an cire shi, ya tafi ritaya tututu, amma har yau ba wanda ya isa ya fito da adda ko ya nuna ma ɗan aikin gwamnati hannu.
To yanzu za mu dawo ta wajenka.
Na.
Tun da yake ya riga ya ba da amsa ya kare ko?
Na.
To yanzu ya wannan zaɓen da shugaban ƙasa ya kira?
A'a, bon, a gaskiya in za a yi zaɓe.
Tun da yake a can ka ce bai da hurumi. Bai da hurumi.
Ba ma rashin hurumi ba ne. Wato, da akwai wani abu da ba daidai ba a cikin al'amarin ɗin. Da akwai wani abu na rashin gaskiya ko na amfani da ƙarfin da yake da shi.
Da kuma amfani da daman da yake, yauwa, da ƙarfin mulkin shi, saboda ya danne mutane, saboda kuma ya yi abin da yake so ya yi.
Da ƙarfin mulki. To yanzu ku jam'iyyar SDF ta Social Democratic Party ko? Ta Ni John Fru Ndi, wanda yanzu Joshua Osih mutumin ka yake jagoranta.
Joshua Osih.
Ya za ku yi yanzu? Kuna ga za ku fita, za ku samu mafita a wannan zaɓen?
Tun da tuntuni, wato daidai conseiller da muke da shi na ƙananan hukumomi, su ne za su je su yi zaɓe. Kuma ba mu da shi da yawa. Wato muka ɗauki Littoral nan, na ga muna da mairie kamar huɗu ko biyar. Bai isa ba a zaɓi maka conseiller régional. Ƙananan ma mairie muke da shi, kamar mairie Loum nan conseiller 21 ne. To kaga bai isa ba. Duk Kamaru ana ƙirga conseiller nan 24,000. Conseiller 24,000 nan, RDPC su kaɗai za su samu kamar 22,000 babu.
Kuma ina ga ba ku kai guda 100 ba. Su kaɗai.
Su kaɗai. To kaga a wannan zaɓe. To kaga da za a ba da dama a yi wani zaɓe, tukuna a sake zaɓen waɗannan. To kaga watakila RDPC tana tuna cewa in dai ta ba da wannan daman ba za su iya cin wannan zaɓe ba.
Dabara kenan ta yi.
Eh, dabara su kenan suka yi, kuma su yi amfani da ƙarfin cin tuwonsu na gwamnati.
To yanzu ku yan adawa ba za ku yi ƙememe ba, ku fito ku yi, ku nuna
Da wa za ka yi? Conseiller ne masu zaɓe, ba ni ba ne, ba kai ba ne.
Eh, to ai sai ku ce
Kai ma duk a radio za ka ji, amma kai ɗan jarida ne, za ka iya ka je ka bi ka bincika.
Sai ku ce wa su masu zaɓen Su kar su fito su yi zaɓe.
mu. In ba su yi zaɓe ma za su ci.
Saboda da
kai kam, to, 24,000 ne 'yan zaɓe a Kamaru. RDPC ita kaɗai tana da 22,000 babu.
18,000.
To, 18,000. Ko kun fito ko ba ku fito ba, ba ruwan su, za su ci.
Saboda haka kawai za ku bi kuma ku sha.
To, ya a je kawai.
Ku bi sarki ku sha kiɗa.
Yawwa, mu bi sarki mu sha kiɗa, ka gama magana. Su ɗan conseiller mu ɗan 21 na Loum, ɗan 21 na Moungo Sud da wane wane su je su ma su ɗauki ɗan kuɗi su shi kenan. Domin miliyan 1 ake ba su, sun za su je zaɓe.
A kai, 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 jaka 50 ne.
Ai ko?
Kuɗin mai ake ba su jaka 50.
Haba.
Allah ko.
Eh, to
jaka 50 ake ba su.
Wannan me, to me yasa?
Wannan ma, wannan ma.
Me yasa?
A na mai da za su saka a Eh, a'a, to za su ba da kuɗin cefane a gidajensu ko kafin su tafi.
ana sa mota. Na hawa ɗaya?
Eh. Ya aka yi kuka kira wannan zaɓe a gaggauce haka?
A'a, ni na gaya maka abin da shari'a ta ba mu Dama.
dama.
Su kuma shari'a ba su dama cewa idan abin da muka yi bai yi daidai ba, su je gaban katako. Suna da wannan izini.
Aka ci shari'ar naku ne ai.
A'a, a'a, ba namu ba ne.
Ba gashi yanzu kun kori Maurice Kamto ba?
Ya za a kore shi? Na gaya maka cewa abin da ba ku fahimta ba, Maurice Kamto daman shi dan bambaɗi ne, sarkin bambaɗawa ne.
Yaron ku ne?
Bai da cikakken ilimi ne. Allah ne tona masa asiri.
Kuka ba shi minista? Kun san bai da ilimi?
Ba, da aka fahimta cewa Minti ɗaya, ba minista ba ne, aka ba mataimakin minista.
Ministan kuma shari'a? To a je mataimakin minista.
Da aka ɗago bai da ilimi, aka tsara cewa aka ɗauki niyyar cewa za a kore shi. She ya yi rigakafi ya fita.
Ya riga malam masallaci.
Eh, haka yi. Yanzu kaga da aka ce ba an tabbace yana da ilimi, she kaza, she kaza, she kaza, ba ai ban ba da amsa ba ai. To aka ce malam, aka ce idan kiɗa ta canja, she rawa ta canja. An kawo shi inda zai nuna cewa idan shi, a da wannan cewa shi jarumi ne na rawa. Shi masani ne, ya taka rawan.
Amma kuma ya taka rawa domin yana daga cikin wanda ya kwato muku tsibirin Bakassi.
A'a, Ba shi kaɗai ba ne. Ba shi yana, a'a, yana daga cikin wanda suka yi aiki. Ba shi aikinsa ba ne shi kaɗai.
Aikin waye?
Aiki ne na mutane.
Na ƙasa?
Eh, na ƙasa, mutane da yawa na cikin wannan aikin. Ba shi kaɗai ba ne. Yanzu ba gashi an ce ya je ba, ya je ya nuna cewa eh, an ta faɗa ba mu ce komai ba, gwamnati ba ta ce komai ba, ba ta musa ba, ta ce eh ba.
Kuna kallon shi.
Eh, aka ce to ya zo ya nuna cewa gwanintansa ina aka je. Ya nuna cewa bai da ilimi.
Ko kuma bai da dabara.
A'a, bai da ilimi.
To.
Baka ji Hausa suka ce wai malam na annabi malamai abin tsoro.
Wato ku ne malaman.
To kaga shi kuma bai kai matsayin malamai ba, bai kai matsayin malami ba. Aiki yayi da malamai. Ba hafizi ba ne ko ba wani masani ba ne. Shi dai kai dai kaman alal misali ya ce maka almajiri ne.
A yanzu haka.
A yanzu haka bai kai ƙarfi ba, bai kai matsayi ba.
To yanzu ya kake ganin wannan zaɓen, domin ga manyan 'yan adawa sun fito. Issa Tchiroma Bakary, Bello Bouba Maigari, Osih Joshua, Cabral Libii kan ba za a yi magana shi tunda ban ce yana da abin ɗin da yawa ba. Su CH Matumba, su duk, ya kake gani wannan, ba karya su kuka zo yi ba ko?
Ba za mu karya su komai ba. Malam, an ce maka a demokrasiya muke. A demokrasiya kuma aje, aka ce aje filin daga.
Mai ƙarfi ya ci shari'a.
Ko kuma ya ci zaɓe.
Ko kuma ya ci zaɓe, a ya ci zaɓe kai. Alal misali, mai ƙarfi ya ci zaɓe a wani matsayin muke yanzu. Idan suna da ƙarfi ba za mu gani ba. Yanzu bari baka misali, Malam Awal, partin Tchiroma an san su a Douala ne, an san su a Yaoundé ne, an san su a Bafoussam ne, an san su a Bangangté ne, ko an san su a Yaoundé.
Amma duk mun ga shi ya je can.
A'a, inda aka san shi dai kai dai a Marwa. Inda ma aka haife shi nashi wurin Garwa ne, amma bai da ƙarfi a Garwa. Mu kuma kaga bari in gaya maka RDPC muna a duk wanda ka sani a Kamaru muna nan.
Ta ku ne gwamnati.
A'a, ba kan mu gwamnati ba ne, a'a. A'a, sam sam. To yanzu alal misali, Malam Awal, an ce yanzu bari ni dan RDPC ne, ni dan gwamnati ne. To ba ni dan parti ne kawai.
Amma ai kai dan RDPC ne kuma kana ci tare da shugaban kasa.
Ta ina nake ci? Gaya mini wani kwangila aka taɓa bani.
Ai ba sai ka zo ka faɗa mana ba.
A wani kwangila aka bani?
Alhaji Sani ai.
A'a, in an bani kwangila da faɗa. Ban taɓa samun kwangila ba.
Alhaji Sani ai
Bari in gaya Malam Awal. Yanzu kuma bari in gaya maka, Malam Awal.
Ga kawo.
Yanzu bari in gaya maka, yanzu a ƙasa, yanzu alal misali, Malam Awal, idan aka buga identité ka, akwai abin da ake kira identifiant unique. Yanzu ina da suna, kaza suna Muhammadu Sani. Ka je ka buga identifiant unique, ka gani cewa me na sa, wani kwangila ka taɓa bani.
To aka ce ai ko a cikin tukunyan kuke ci.
A'a, wannan faɗan mutane.
Ba sai an baka Ko 'yan cikin gida ne mutane ne.
A
Ƙwarai da gaske, a Bonanjo yake zama.
Wannan faɗan mutane.
Eh, me kace?
A Bonanjo yake zama.
Wannan faɗan mutane.
A Bonanjo yake zama.
Wannan, to ba ƙarfi na ba ne ba.
Gwamnati ne suka bashi.
A'a, ba gwamnati suka bani.
Gidan chemin de fer ne.
A'a.
Na aiki ba yanzu ka ce na aiki chemin de fer ba.
Haya ne. Kai ma ka da na Eh, to ya aka yi?
Gidan chemin de fer ne.
Sai Sai a hannunsu ba.
Ya ce ya saya.
A'a. Malama, bari in gaya ma da aka yi.
Ka san liquidateur.
A'a, bari in gaya maka da aka yi. Chemin de fer da suka faɗi.
Wani ne aka ba mu.
Bari in gaya ma da chemin de fer suka faɗi.
A'a, da kuka rusa chemin de fer.
Akwai fila.
Ya za Da kuka rusa chemin de fer.
Muka rusa? Ba mu rusa ba. Ta ina muka rusa?
Gashi tana ba ana yi
Ta ina muka rusa?
Jirgi ɗaya.
Ta ina muka rusa?
Jirgi ɗaya.
Goma kuke.
Babu Mbalmayo, babu Nkongsamba, kai da baka tafiya Nkongsamba da jirgi.
Da jirgi.
Babu Mbanga, babu Nkongsamba, babu Kumba ma yanzu. Babu Mbalmayo.
To ai ba wanda ba ne kamu yanzu. Abin da ya kamu maganar zaɓe da wasu maganar port.
Haka ne.
Shi kamu.
Maganar zaɓe.
To yanzu ina gaya maka cewa in ma za ka wannan magana, filaye ne da aka bari na chemin de fer. Babu wani ba a mazaje an saka kasuwa aka ce to A'a, duk wanda yake so ya zo ya haya ya gina filaye.
Kowa duk wanda yake so.
Babu namiji. Babu, mazajen ba su da yawa.
Sai ku kuka je.
Mu muka je muka ɗauka muka gina.
Kawai.
Kuma ga muna kuma muna biyan haya.
Shekara Shekara
A'a, ba bai kai 100 ba. Abin da aka ba mu shekara 17.
A yanzu kafin shekara 20.
A'a. To a'a, da aka ga cewa mun ɗauki abin da aka wulaƙanta mun gyara. Shi aka kuma ƙara mun shekara 17.
Iko Allah.
Kajin da aka yi kenan. Kuma muna biyan haya, muke biya fa, ba wai banza fa.
A yarjejeniyar gwamnati.
Eh, muna biyan haya. To wanda mutane su shi Eh, haya muke biya.
Sai gwamnati.
Eh, yanzu a cikin 'yan hayan kayan gwamnati ai ba ni kaɗai ba ne. Muna nan da yawa.
Haka ne.
To bari in gaya maka kuma abin da ka shirya ba. Ƙasa ba wai gwamnati ba ne kaɗai za ta kawo dukiya ƙasa. Ina daga cikin wanda ka ji maganar da ya faɗa ɗazun nan, magana kamar misali abin nan Balam, ina daga cikin wanda suka kawo turawa suka samu wanda za su yi amfani da wannan kayan. Za ba mu saura, an ba mu wayansu muka yaƙe su. Muka ce ba mu yadda ba, mu 'yan ƙasa ne. Tura aka ba mu. Kuka ce ba ka son tura, 'yan ƙasa ke so. Muna cikin wanda suka yaƙi, muka kori tura, Muka ƙwata, muka kawo yanzu muka samu kuɗi yadda za a yi amfani da wannan.
Ko ƙwace.
Amfani da za a yi da wannan wurin saboda a samu mutane aiki.
'Yan ƙasa.
Eh, 'yan ƙasa. Kuma na biyu kuma za mu saka cewa a kwandon gwamnati na samun kuɗi, kasan gwamnati su ma 'yan bara ne.
Dole kuma.
Mu duka 'yan bara, shi da wanda ba ga takan bara shi ba. Amma shi gwamnati mutum ne mai arziki kuma yana bara. Kuma bai ƙi a bashi ba. Tun da aka ce Teku ba ta ƙi Yayyafi ba.
saboda yana mutane aiki. yayyafi ba.
To shi ne ga mu ne muka samu wanda za su yi amfani.
To yanzu, Alhaji Danash, ya kake ganin wannan zaɓen? Za ku, tun da yake kana ganin kamar ba za ku taɓuka abin ku zo mu gani ba, za ku karɓi wannan zaɓen da hannu biyu?
Gaskiya in dai muna son zaman lafiya, dole mu yarda mu karɓi zaɓen da hannu biyu, amma kuma abin koyi a ciki shine wato mun samu dama gaya ma 'yan Kamaru gaskiya. Mun samu daman gaya musu abin da ake ciki. Mun samu daman gaya musu cewa shi wannan Paul Biya da suke ta gadara da shi daga su irin su Sani nan ba shi ba ne yake da iko. A gaskiya duk an faɗa, a kowane lokaci kana bincike kana ganin duk irin abubuwan da ya yi, rashin aikin da ya yi.
Ina ce kwanan nan ya ɗauki, ya karɓi ambasadan Faransa, ambassade de France a fadar shugaban kasa.
Ko kwanan nan ko?
Ya ɗauke shi, Marius, ambassade de France.
To, Tun da aka ce zai tsaya takara, sau nawa ya fito ya yi Jawabi akan cewa lalle kuwa yana nuna mana cewa yana da ƙarfin tsayawa takara, kaga bai yi ba a kowane lokaci.
Kaga Kaga yadda ambasadan Faransa ya je ya gana da shi ko?
Shekara nawa? Wai me yasa shi ambassador Faransa ya bai tari minista ɗaya ba na Kamaru kawai ya yi magana da shi?
A'a,
Ka ɗauki minista guda ɗaya mana na Kamaru.
Abin da yasa kuma duk in za ku yi abu ai gudu kuke, ku je can ku je ku kai ƙara ku ce kaza kaza.
A Faransa.
Eh.
A Faransa ko? Eh, to shikenan, wato shugaban ƙasa wanda je tafiyar da 'ya'yan Kamaru sama da miliyon 28, shikenan, wato in dai za mu gan shi she ya kamar irin wata 6 ko 5, shikenan shi a kira Shi a kira ambassador Faransa, shi zo shi su tsaya su yi foto, shikenan.
Yana ta aiki. A ba.
Shikenan, a yi ta tafi, a yi ta tafi kamar mun ci kofin duniya. Alhaji Garba, wallahi in dai ka yadda muna kana gaya ma 'yan Kamaru akan wannan,
A ba ka faɗa musu yake, kai kake faɗa musu, ni nuna.
Ni ba je yiwu ba wai shugaban ƙasa ya fito ya tari ambassador sun yi minti 2 ya sake ya koma ya je ya kwanta abin shi.
Ya ce, shi da kansa ya ce awa ɗaya da rabi suka yi.
Shikenan A yi ta nunawa duk Kamaru akan cewa ya fi kowa lafiya a ƙasar mu na Kamaru. Wannan ba zai yiwu ba, kuma ba wanda zai ce maka shugaban ƙasa da shekarar shi 93 ne yana da lafiya. Lafiya cikakke kam.
Ikon Allah ne. Amma dai ko da yake za mu ga Za mu ga kamar Alai Sani.
Mu muka faɗa?
Na'am.
Ya kake ganin yadda shugaban ƙasa ya fito ya tari shugaba, ya tari ambasada, kuma har ya mika masa kyaututtuka, kuma suka tattauna awa ɗaya da rabi.
Malam Awal, Malam Awal. Malam Awal, Malam Awal, Hausa suka ce wai yawan ganin mutum yana kawo rashin kunya. Yawan ganin mutum yana kawo rashin kunya.
Wato ido wa kare na wanda yake gani kullum.
Yawa wanda kake gani kullum. To shi sa ga ba ma so shi sa ga shi wannan
Kaga shi, gashi yana gaisawa da shi.
To shi sa ga cewa baya so kullum a riga gani saboda aka masa, kada aka masa rashin kunya. Domin mu yawancin mu 'yan kamar ga ba mu da kunya.
Ko?
Eh.
Kuma sheka Sheka duba.
A bashi
Kaga, ka fahimta? To kaga wannan wanda ya zo ya sallama ya zo. In ka zo zaka zo a tare ka. In zaka tafi kuma zaka zo kai sallama. To ka san kuma ku ne kuka je, su 'yan adawa su suka je Faransa suka yi
Suka kai gulma?
A suka yi meeting a Faransa. A Faransa suka yi meeting.
A faɗi sunan, faɗi sunan wanda je meeting.
Wato
To wanda ka karanta da shi a can.
Wato kuma kwa ciki.
Ba ya je meeting a can ba? A Faransa ya je meeting ai. Aka nuna cewa shi kaza ka, shi gwani ne, shi waye waye, shi kaza kaza. Mun yadda ko ba gaskiya, Malam Awal? To shine kaga muka zo aka ce ba magana.
Gashi yana mika kyauta.
Ba ka gani ba?
Gani da hannunsa biyu.
Yana ba da
To ka gani.
Da aka ci hannunsa ma ya shanye.
To wannan baiwa ne ga Allah.
Hannun shi ma bai aiki.
Eh, to ka gani gashi.
Da aka ci hannunsa ma ya shanye, gashi kuma duk guda biyun yana aiki da su.
Gashi.
Gashi ya riƙe abu mai nauyi a hannunsa.
Ka gani ba, Malam Awal?
Eh.
To shine aka ce maka wato wannan baiwa ne ga Allah ya masa. Duk wanda kaga yake kusha wannan mai ƙasa, to wallahi tallahi bai yarda da abin da Allah ya faɗa ba ne.
Gashi nan yana bayani ga irin kwakwan da ake da shi.
To, gashi dai.
Wajen kwakwa ya bayar.
Ga irin kwakwan da ake da shi da irin arzikin ƙasa da sauransu, ko ba haka ba?
Kaga akwai man kwakwa kamar waye.
Akwai, akwai.
Me mai ba da man kwakwa? Ai kwakwa ne ai.
Eh.
To.
To shine yake
Shine sallame shi da kwakwa cewa akwai mai a Kamaru, man kwakwa.
Na'am.
Eh, akwai a Kamaru.
Inda za mu kawo tarihin man kwakwa kamar kowa shi.
A'a. A'a, wato abu ne da ake gani.
To a ƙarashe ma zan yi magana yanzu kam.
A'a, za ka iya magana. Gashi nan.
A ƙarashe sai ka ga irin tambayoyin da aka dose ma ambassador ɗin. Wai mai ambassador likita ne? Ko ana tambayan shi ya ka samu shugaban ƙasa? Ya ce yana da yana lafiya, yana da ƙarfi.
Abin da yasa aka ce abin da yasa Har ƙara
Kuma yana da fahimta har yanzu. Wato da ana tuna cewa fahimtar shi ya yi nisa.
Abin da ina ga kaman 'yan adawa sun kai Kaman Akere Muna yayi.
Abin da 'yan adawa suka riƙa faɗa. Eh, ya ce ya kai ma ƙara gaban kotu cewa maganan cewa bai da cikakken hankali.
To
Eh, to a kotu ya ka tambaye cewa ya kawo hujja. Da bai kawo hujja ba gaban katako ya faɗi wannan shari'a.
Shine kuma
Eh, shi Akere Muna.
Shikenan. To a ɗauki médecin mana.
Shine kuma yanzu kuka turo da shi da ambassador ya zo ya gan shi.
Ba tura an ce maka a ƙa'idar ƙasa, A ƙa'ida ne wannan na duniya gabaki ɗaya.
Ya zo ya gan shi, kuma ya zo ga mana cewa yana lafiya.
To idan ambassador ya zo zai gana da mai ƙasa. Idan kuma zai koma zai sallama, zai gana da mai ƙasa ne cewa ya zo sallamansa.
Yayi.
Akwai sanda zuwa, akwai kuma
Akwai kuma Allah
Allah sauke ka
Allah sauke ka lafiya.
To madalla, yanzu kenan shugaban ƙasa yana cikin ƙoshin lafiya, za a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya kuma.
Haka dai ambassador faɗa, ba likita ba ne faɗa ba.
To na ce ba na ce ba, na ce ba likita
Aikin likita ne
To yanzu kai ba ka yarda da magana ambassador
Ya zan yi yarda likita ne?
likita kam Likita kan ba mutum ba ne kaman kai.
Eh, to
Kai kam ɗan jaridan ma kai da an baka daman tambayan shi ambassador ne, zaka tambaye shi ya jikin shugaban ƙasa?
Ko dai wani aljani ne. Ya ba zan tambaye shi ba? Ba ɗan jarida ba ne?
Me yasa? Aikin shi ne?
A ɗan jarida ne, zan tambaye shi.
In dai ba domin dai ana nanata jayayya kan lafiyar shi ba, wa zai tambaye shi ya shugaban ƙasa?
Da an ce ma ya mutu ai, so nawa ana ce ya mutu?
A so nawa ya mutu ya dawo wannan gawa?
To ba ka ji ba ya.
To ga mutum na tafiyar da ƙasa. To yanzu ba mu koma kuma ta ɗaya ɓangaren ko?
Ka san kusan cewa ranar Litinin yara su koma Makaranta.
makaranta.
Da ana ta raɗaɗin cewa ma za a ɗaga, amma gwamnati ta yi ƙememe, za a koma a ci gaba da karatu. Wani shawara za a ba wa iyayen yara da kuma malamai, duk da cewa ɗazu ka yi ta ƙorafi maganan malamai ba su da mutunci, ba su da daraja a wannan gwamnatin ta shugaba Paul Biya? Me yasa ka yi wannan magana na cewa malamai na makarantu, wanda su ne kuma malamai iyayen kowa, ko shugaban ƙasa ma su suka koya musu rubutu da karatu? Me yasa kake wannan ƙorafi?
To a gaskiya, na kawo ma wannan maganan domin RDPC sun nuna mana cewa suna biyan sojoji kuma suna biyan su da kyau, kuma sojoji ba a taɓa fasa biyan su ba. Sai na ga cewa lallai kuwa biyan sojojin da suke da kyau nan, in dai da so ne saboda ƙasa ya tafi daidai, da zai kasance ma wato ko malaman makaranta ma za a biya su da kyau. Kaga a wannan lokacin ne na kawo maganan malamai.
Kuma kace to malamai ɗin gaba ɗaya ma a Kamaru?
Gaba ɗaya a Kamaru 28,000, 18,000.
Wanda su ne primary school, su ne secondary school, su ne jami'o'i.
Ko mu ɗauki kawai malaman secondary school. Su ne.
Yawwa.
Su ne 20,000 Kuma su ne ma aka ƙi biya, su ne ba biya.
Yawwa, to shi sa ne.
Malaman ƙananan makaranta Na primary school, su kan makarantar su ma an daina ɗaukar su akan 'yan aikin gwamnati.
na primary school. Su kawai.
Wato sai su ka je ka biya kuɗi ka kai makarantar ka, ka zauna. In Garba na da ɗan makaranta, ka je ka karanta. Ran da suka bushi iska, shi ke na ce muku ana son kaman guda 1,000, 2,000 ko 3,000, sai ku zo ku yi ta concours, ku yi ta wane ne wane a ɗauka. Haka ake yi da su. Su kan ba a ƙirga su a cikin waɗanda ba biya ko waɗanda
ake biya. To rashin, me yasa ake ba a mutunta malaman makaranta a ƙasar Kamaru?
A gaskiya wani lokaci sai su ce maka wai ba kuɗi ne. Kuma suna masu cewa wato malaman makaranta suna daga cikin wato 'yan aikin gwamnati wanda gwamnati ta taimaka ma da yawa. Ni ko shi ne.
Sun yi karatu a banza kenan ba?
Ba su yi karatu a banza ba. Yana ta yi wannan abin. Ba wani karatu a banza wallahi. Za ka kashe kuɗi sosai, daga kowane shekara ɗaya za ka kashe kuɗi sama da jaka 100 ko 150 akan wannan makarantar ɗin. Ban da takardu da wane ne wane ne. A fitan nan kawai za a ce maka yin diploma wane ne wane ne.
Kai ya fi, zai 500 a shekara da mai kashe
a shekara. Nan magana ne.
Nan magana malaman makaranta. Wato abin da sai ka auna ka gani, wai me yasa ake biyan sojoji fiye da malaman makaranta? Domin rashin yarda. Domin abin da gwamnati take yi, ta san bai yi daidai ba. Tsoron cewa rashin yin abu daidai nan zai iya tada zaune tsaye, dole ne a biya sojoji da kyau saboda su tattoshe mu, su hana mu tada zaune tsaye. To kaga irin wannan ne yake sa kuma a kowane lokaci kuma ba zai yiwu ba a ce maka wai rashin tsaro yana daga cikin abin da yake sa hanyoyi su ɓaci.
A'a, yanzu magana komawa makaranta. To ya kake ganin wannan komawa makarantar da za a yi a ranar Litinin nan?
Da yawan lokaci ana cewa wai za a ɗaga komawa makaranta, don ni ban ga wani amfanin ɗaga komawa makaranta ba. In ka ɗaga komawa makaranta yanzu, shi zaɓen ne a Oktoba za a yi, wato yanzu wata Me ya shafi zaɓe da rashin komawa?
Me ya shafi zaɓe da
In ka ɗaga ma zai kasance ma kamar cewa Kamarun ba aiki a yi. Wato duk an ji tsoron zaɓen ɗin kenan, zai daɗa kashe ma Kamarun bayan tsoron da mutane suke ji yanzu. Kuma aka ɗaga, nake ce in dai gwamnati ma ta yi wannan, ta yi ganganci.
A dama gwamnati ita ba ita bace ta yi.
Ba ita bace ta yi.
Su 'yan ruɗani ne kawai.
'Yan ruɗani ne, 'yan réseaux sociaux suka zo su faɗa cewa wato suna ganin wai za a yi tsananin rashin zaman lafiya a Kamaru, har zai kai da ba za a koma makaranta yanzu ba. To kaga irin wannan tunanin ne, mu ba mu auri wannan tunanin ba. Ba daga cikin masu zuwa a bar dai komai da komai na Kamaru ya tafi, in dai ya kai zai tsaya dai ya tsaya.
To ya ɓangaren masu amfani da harshen Ingilishi wanda su sun hana karatu ma, ya kai kun shirya da su ne? Cewa an shirya da ku ne domin ku ne 'yan wannan jam'iyya ta ɓangaren masu amfani da harshen Ingilishi.
Kai kan gashi, zaɓe ya kawo kai. Mun yi alkawari in dai suka zaɓe mu, za mu ba su dama yin abin da suke so.
Suwa?
Za mu yi, su masu amfani da harshen Ingilishi. Domin za mu yi Kamarun jihohi daban-daban. Muna kiran shi système fédéral. Za mu yi Kamarun jihohi daban-daban. In suka yarda suka zaɓe mu, za su samu wannan. Ba su zaɓe mu ba kuma.
A'a, ba wai zaɓen ku ba. Abin da nake nufi yanzu, tunda za a koma makaranta, yaya mutanen ku na ɓangaren masu amfani da harshen Ingilishi za su koma makaranta ne ko kuma a'a, su ma za su tsaya su koma gida ne kamar yadda kuka hana karatu?
A kowane lokaci tunda ba wani tsarin gwamnati, ba wani dokan gwamnati ba ne ya hana komawa makaranta, dole ne a tuna cewa kowa da kowa a Kamaru nan zai koma makaranta. Kowa da kowa a Kamaru nan zai koma. Wanda bai koma makaranta a wannan lokacin ba ya kasance ɗan tawaye.
Ya kasance wanda ya taka doka, kuma duk abin da ya same shi, shi ya nema a gaskiya.
Ya wani tudu, wani gangare, wani tsari kuka bi na komawa makarantun yara? Gashi ana dab, kwanaki 2 suka rage.
Eh, kamar da aka saba kowane shekaru. Kowane shekara ka san ana tafiya hutu, ana dawowa kuma. Eh, kamar da aka saba kowane shekara, ai ba mu canja komai ba.
To amma mutane suna ganin cewa kamar babu zaman lafiya a ƙasar, suna ta cewa akwai irin cewa kar a bar yara su tafi makaranta.
Eh, Malam Awal, ka san daman waɗannan su kamar mutanen Kamto, su ne suka riƙa nuna cewa idan ma kai ma wani, idan ma kai wato ka yabi wani ma ɗan adawa, baka yabi shi ɗan adawa Kamto ba, kamar wato ka saba alkawari ne, kamar alal misali, kamar ka taka ma wato doka ne na ƙasa. Wato shi dai shi za a yi magana shi kaza kaza za a yi magana. Kuma kaga Allah ya taimake mu da roƙon Allah da musulmai suke da kirista suke, Allah kuma ya tona musu asiri. Kaga roƙon Allah bai faɗuwa a ƙasa.
Ƙasa banza.
Eh, to kaga wannan abin aka shiga, wannan matsala aka shiga. To kuma maganan alal misali kamar maganan masu karantarwa, an ce za a duba ne, za a kuma bincike ne, za a kuma tsarawa, za a kuma yi musu tsari. To yanzu abin za a yi musu tsari saboda ka san akwai hanyoyin kuɗi da ƙasa suka so mu samu. To yanzu dole za a duba albashinsu, za a ƙara.
Na malaman makaranta.
Na malaman makaranta.
To ba
Kuma za a mayar kuma kaman da a tsarin da muke so fa, in an zaɓe mu fa, za a mayar kaman da, wato zaman cewa in ka fito daga makarantar karantarwa, directement za a ɗauke ka aiki.
Aikin gwamnati.
Ya, wannan.
Saboda maganar matsalan kuɗi ne da muka shiga. Da yanzu an riga an fita wannan matsalan.
Yanzu magana austerity ya ƙare kenan.
Amma Eh, maganar tsami ya ƙare game da gwamnati.
maganar tsami ko?
Saboda kaga za mu sai da wuta, za mu sai da kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza.
Duk wannan kuɗi na nan.
Duk wannan dai, wannan kuɗi suna shigowa. Suna shigowa.
Baitulmalin
ba su ƙare ma shigowa ba. Ba su ƙare shigowa ba. Kaman Bostik da ɗan uwana yake faɗa ɗazu, Bostik ba su ma amfani da shi ba. Abin da za su ma amfani da Bostik nan da kwana kaɗan. Wannan ba a Rudolf ne. Shi sa aka yi deuxième phase Port Kribi. Kaga Port Kribi phase huɗu ne. An yi ɗaya, yanzu an yi na biyu.
Na saura na uku da
na huɗu. Ta wannan za su fita da Bostik. Bostik kuma kaga da muna kira ne a Guinée Conakry. Amma yanzu za mu riƙa ɗauka nan muna aluminium, muna Kaga duk wannan ana nuna maka cewa wannan duk kuɗi zai riƙa shigowa cikin kwandon gwamnati.
na gida.
To yanzu a wannan ne in ya soma shigowa za a canza yanzu tsari na malaman makaranta. Ba wai an yi watsi da su ba ne, ba wai kuma ba mutane ba ne. Aka ce maka malam na annabi, malaman abin tsoro. Su mutane wanda ya ci malam Awal ya mutane ya ci a mutunta.
Kuma kuna mutunta su?
Eh, muna mutunta su. Amma cewa wa'yansu 'yan ƙasa kaman wa'yansu kasan maƙiyi, na gaya maka cewa maƙiyin Kamaru ɗan Kamaru ne. Akwai wasu wanda Malam Awal, bari in gaya maka, wallahi takardun su ma dan shi ne ya kama shi.
Ba su ajiyewa da kyau?
Ba ajiye da kyau, Malam Awal. To Allah dai saka ma masu son ƙasa kuma
Allah. To ya maganan karatun yara na farko, mataki na farko kamar 'yan primaire ko 'yan primary school? Kyauta kuke bayarwa ne ko
kuma? A kyauta ne. Abin da ake biya, nawa ake biya, Malam Awal? Jaka 2.5 ne. Akwai abin da suke A jaka 2 da rabi, amma akwai abin APE.
Amma yana kaiwa jaka 10.
APE wannan Ƙungiyar iyayen yara ne.
na ƙungiyar iyayen yara.
Wannan su suke tafiya da wannan kuɗin.
Dole ne?
Ba gwamnati ba ne.
Dole ne?
Eh, saboda Malam Awal an saka wannan saboda akwai wanda alal misali kamar mataimaka, wato kamar alal misali idan Eh, za su kawo.
gudunmawar da iyaye za su kawo.
A gudunmawan, Malam Awal, akwai kamar alal misali masu karantarwa. Kamar alal misali ana buƙatar 'yan karantarwa guda 10. To guda biyar ne. Sha ɗauki kamar wanda ba 'yan aikin gwamnati ba, kamar biyar a haɗa. To wa'annan kuɗin da shi ake biyan wa'annan. Wa'ansu kuma masu tafiya da wannan ƙungiyar kuma suna sace rabi. Da wannan kuɗin kuma ake ce a yi kamar fenti, in benci kamar ya fashe, a taimaka abin nan.
a taimaka
Yawanci gaskiya zan gaya maka ba su yi, amma in Allah ya yarda an sa musu ido.
Ko?
Eh, saboda tafiyar da irin wannan, da wannan kwandon kuɗi.
To, Alhaji Adana, a ƙarshen shirin, wani kira za ka yi wa yara wajen bin doka da oda da kuma iyayen yara na komawa makaranta?
Gaskiya yaran mu kam kar su bi yaƙin da 'yan adawa suke yi. Wannan ba maganar su ba ne, domin sunan ba Kamarun yanzu muke tuna musu ba, Kamarun gobe. Wato su bar mu mu nome Kamarun ɗin saboda su yi amfani. Tafiya makaranta A je a nemi ilimi ya fi musu komai.
a je a nemi ilimi.
Wannan abin da Iyaye su ma wato su yi tanadi, kar su zauna suna masu sakaci, suna tuna cewa abin da waɗansu suke gaya musu cewa ba za a koma makarantan ba, ko kuwa makarantan ba zai yiwu ba domin zaɓen shugaban ƙasa.
Iyaye kuma fa?
Ba a koyaushe yau, ina ga tun 2011 a Oktoba ake zaɓen shugaban ƙasa.
Yana iya canjawa ya zama le 18, ya canja ya zama le 11, wanda bana na le 12 ne. To kaga an yi zaɓe ya fi sau uku ko sau huɗu a October. Ba a taɓa ɗaga komawa makaranta ba a kowane lokaci. Ku daina tuna wannan, za a koma makaranta ranar Litinin.
To, insha Allah.
Wanda bai shirya ba ya tanadi, ko Talata yaro shi je makaranta.
Me za ka faɗa a ƙarshen maganarka?
Eh, abin zan faɗa, Malam Awal, ka san aini abin da Allah ya faɗa da Annabi ya faɗa. Zamanin da mutum zai tarayya da matansa, dole ya soma daga bismillah. To saboda in an samu ɗa, a samu ɗa mai albarka, ɗa wanda zai taimaka ma duniya gabaki ɗaya.
nagari,
To wanda ya san cewa wurin tarayya nan ya manta bai bismillah ba ko kuma bai shina ba, to ya zamanta cewa don ƴaƴansa su yi amfani, su yi albarka, ya zamanta cewa idan ya yi sallah ya roƙi Allah ma ƴaƴan uwan shi, ƴaƴan makwabtai da ƴaƴan duk wani ɗa na duniya gabaki ɗaya, dole zai musu addu'a. Shi ya zama cewa ƴaƴansa su ma za su yi albarka, za su samu ilimi, za su samu fahimta.
To madalla, Alhaji Danas, ba wani gaisuwa za ka miƙa ne?
Kamar to dai za mu miƙa ma Sarki Papa Abubakar kenan ko, wato yau ne yana raba kyauta na almajiran makaranta wanda suka yi Ƙwarewa, Ƙwazon su.
wanda suka yi ƙwazo. wanda suka yi ƙwazo.
Yana da kyau.
A shekarar da ya fice ana rarraba musu kyauta. A yanzu haka na so ma da Bakandamiya tana cin, to amma wannan shiri ya kai mu da ba inda za mu je, amma an yi alkawari, na miƙa mishi gaisuwa.
To madalla.
Kwarai da gaske, na miƙa ma Bakar Bako shi ma gaisuwa, na miƙa ma Sarki Adamu Labbo, Bako ba, ina miƙa Adamu Labbo gaisuwa shi ma.
Sarkin sarakuna ko? To madalla. Alhaji Sani.
Na'am.
Baka da gaisuwa?
Ina da gaisuwa.
To miƙa.
Game da duk musulman duniya, game da duk ɗan adam duniya. Ina miƙa ma kowa gaisuwa. Kuma Allah ya taimaki wannan yara za su koma, Allah ya ba su ilimi.
Madalla.
Allah ya ba su ilimin fahimta.
Madalla.
Allah kuma ya ba su haƙurin juran wahala.
To madalla.
Iyaye kuma Allah ya ba su zuciya na biya.
Kuma ya buɗaɗa musu.
Da ya buɗaɗa musu.
To madalla, masu kallo sauraron mu, al'umman duniya gabaki ɗaya, muna muku fata alkhairi. Muna fata cewa ne kun ji tattaunawa da muka yi da waɗannan manyan baƙi da muka gayyata a wannan shiri, ko da ke ba baƙi ba ne, da su muke tafiya da wannan shiri kowane ranar Asabar a daidai wannan lokacin. Kuma muna fata za ku yi amfani da abubuwan da suka faɗa, da abubuwan da shawarar da aka bayar, da kuma tsefe zare da abawa da aka yi na wannan al'amari da ke tafiya a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Da wannan kuma nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma wani makon idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, za ku samu da wasu sababbin shirye-shiryen da nake ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.